Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 16 da 19 da kuma a tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu saurare, Assalamu alaikum, Rabi'atu Kabirin ce ke fatan kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar. Wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa Rasha ta ce Amurka na da hannu a harin da aka kai mata. Dubban mata a Faransa na zanga-zangar nuna adawa da manufofin jam'iyyar masu tsatsauran ra'ayi. A shirin Lafiya Zinariya muna ɗauke da bayani kan illolin bilicin.
To yana kawo matsalar ciwon ƙoda wanda har za a zo sai an yi ko ana wankin ƙoda ko kuma har ya kai ga dashen ƙoda. Sannan wasu za ki ji har ƙarni suke yi masu amfani da wannan abubuwan bleaching ɗin.
To madalla, kafin shiga cikin shirin sai na fara da karanto maku labaran duniya. Wasu mahara sun kai hari a cocin Orthodox da wani shingen bincike na 'yan sanda a Dagestan da ke kudancin Rasha. Ma'aikatar harkokin cikin gida ta ce an kashe 'yan sanda shida tare da jikkata wasu 12. Kafofin yada labaran Rasha sun ruwaito cewa an kashe limamin cocin. Hukumomi sun ce an yi nasarar harba mutum biyu daga cikin maharan, ana kuma ci gaba da bincike. Ministan tsaron Isra'ila Yoav Gallant ya isa Amurka domin tattaunawa kan yaƙin Gaza da kuma takun sakar da ake ƙara samu tsakanin Isra'ilar da ƙungiyar Hezbollah.
Before leaving Israel, Mr. Gallant said that Israel remained prepared for any
Wakilin BBC ya ce kafin zuwan shi Isra'ila, kafin zuwan shi Amurka wato Mr. Gallant ya ce a shirye suke da su ɗauki kowane irin mataki a Gaza da Lebanon. Ziyarar tasa na zuwa ne a daidai lokacin da Mr. Biden ke sukar salon yaƙin da Prime Minister ƙasar Benjamin Netanyahu ke amfani da shi a Gaza. A kwanakin nan dai Mr. Netanyahu ya zargi Amurka da rage yawan makaman da take ba Isra'ilar. Rasha ta ce za ta ɗora wa Amurka alhakin duk abin da ya faru bayan makami mai linzami da Ukraine ta harba ya kashe mutane akalla biyar a yankin Crimea, ciki har da ƙananan yara. Hukumomin Rasha sun ce wasu mutane, wato mutum fiye da 100, sun jikkata bayan makamin ya fada a gefen teku inda mutane ke shaƙatawa.
Significant, I think, that Russia is trying to hold the US accountable.
Wakilin BBC kenan ke cewa Rasha ta ɗora alhakin kai harin, inda ta ce an kai harin ne da makami mai linzami wanda Amurka ta kera, kuma ta yi kirarin cewa ƙwararru daga Amurka ne suka tsara yadda za a kai harin. Ta kuma ce ta harbo huɗu daga cikin makamai masu linzamin da aka kai mata harin da su. To kuna sauraron labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Rahotanni sun ce tawagar 'yan sandan Kenya za ta bar ƙasar ranar Talata domin zuwa aikin tabbatar da tsaro na ƙasa da ƙasa a Haiti. Wani jami'in gwamnatin Kenya ya tabbatar da hakan ga BBC, amma babu cikakken bayanin yadda aikin zai kasance. Jami'an za su jagoranci wata tawagar Majalisar Ɗinkin Duniya da ke aikin kwantar da tarzoma a yankin Caribbean. Gwamnatin Kenya ta yi tayin tura dubban 'yan sanda Haiti daga cikin yarjejeniyar da suka kulla a watan Maris. Dubban mata a Faransa na zanga-zangar nuna adawa da manufofin jam'iyyar masu tsatsauran ra'ayi a biranen ƙasar, ciki har da Paris. Jam'iyyar na kan gaba zaɓen zagayen farko na majalisar dokokin ƙasar da aka gudanar a cikin mako. To sai dai ba lalle ba ne ta samu rinjaye a majalisar. Masu zanga-zangar na fargabar cewa jam'iyyar ka iya tauye 'yancin mata, ciki har da tsiraru kamar 'yan cirani. To sai dai jam'iyyar ta musanta ikirarin tauye 'yancin mata da sauran haƙoƙinsu. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, bayan labaran duniyar yanzu kuma sai filin taɓa kiɗi taɓa karatu tare da Auwal Ahmad Janyau.
Taɓa kiɗi taɓa karatu. To masu saurare, barkanmu da kasancewa da ku a wani sabon shirin na taɓa kiɗi taɓa karatu, wanda ni Awwal Ahmad Janyau a wannan makon zan jagoranta. Kuma domin gabatar da wannan shiri ina tare da abokiyar aiki Zulaiha Abubakar. Zulaiha, barka da warhaka.
Awwal, barka da wannan lokaci.
To barkanmu da farko Zulaiha, zan so in ji da wani labari zaki fara.
To za mu fara da labarin wata kada mai ban mamaki. Ita dai wannan kada anema tana da lakanin Large Salty, kuma wato kada ce da take ƙasar Australia.
Wato idan kika ce ta har suna gare ta, to suwa suka bata suna?
Abin da yasa aka bata suna, al'ummar wani ƙaramin gari ne da wato ta addabe su a nan a ƙasar ta Australia, don haka sai suka saka mata wannan suna.
Mm.
Kuma abin da ya faru, wato da ana zaune lafiya, an dai san da kadar amma ba ta fitowa, sai aka yi ambaliyar ruwa.
Mm.
Da aka yi ambaliyar ruwa a wannan ɗan ƙaramin gari, sai wannan kada sai ta bayan ruwan ya janye sai ta fara fitowa, sai ta daidaici haka irin kamar da ba makaranta, yara sun ɗan fito suna wasa haka, ko dattijai sun fito wato kamun kifi haka bakin ruwa, sai ta dinga fitowa tana kai musu farmaki.
Mm.
Amma dai Allah da iko bata kai ga cin mutum ba ko jiwa wani ciwo.
Mm.
Idan ta wannan fitowa aka tsere, sai takan samu nasara, sai ta kama ko kare haka ko wani ko wata dabba da kaman kyanwa haka wacce ta yi ta sake ta bata gudu ba.
Mm. Mm, da karnuka ma haka, eh.
Na'am. To ta dai addabi mutane, kuma tana da tsawon kamun kafa kusan 12.
Mm, ashe babba ce wannan kada.
Kaga kuwa tana da tsaho.
Eh.
To wannan kada dai har ta sa yara suka daina zuwa makaranta. Duk sanda aka ɗan ga kaman ruwan ya ɗan canza kala ko alamun ruwa ya kaɗa, kowa sai ya hana ɗansa fita.
Mm. To ya aka yi?
To abu dai ya yi ƙamari, sai aka wato aka yi gangami na wato jami'an tsaro da ma'aikatan gandun dabbobi kenan.
Mm.
Aka zo aka saka tarko aka kama ita wannan kada mai suna Large Salty. To wani abin ban sha'awa Awwal, da suka kama ta, maimakon a ce ko a kashe ta haka tunda ke ta soma fitinar mutane, ko kuma a ce bari ko a kashe mata dafi ko a cire haƙoranta, a'a.
Ko kuma kin san Bature bai son a kashe abu, kila zai so a kama ta a maida ita kila wani wuri can daban.
A kashe dabba. Ko gidan ajiyar dabbobi ko wani guri a killace ta.
Eh, kila samu wani rafi ko kogi a jefa ta.
Na'am.
Kila biki aka yi ko?
Ai wannan sai aka shirya wani ƙwarya-ƙwaryan biki.
Eh.
Aka haɗa wuta, aka yi mata gashi, aka yi barbecue kenan.
Wato gashi, gasa kayansu suka yi suka ci.
Suka gasa ta. Kuma da aka tashi gashin, su dai waɗannan mutane da ta addaba.
Eh.
Aka ai kamar yadda shi wato za a ce babban ɗan sanda da ke kula da yankin Andrew McBride ya shaida wa kamfanin dillancin labarai na ABC, ya ce sai aka gayyaci mazauna gurin har waɗanda ba sa nan, aka sa musu lokaci su dawo, aka ce to ga fa wato Large Salty ta zo hannu.
Mm. Mm.
Aka haɗa wuta, aka banƙare, aka yi mata jar suya. Sai kuma ma bayan an a gashin ma sai aka yanki wani ɓangare, aka ce can wajen jelata.
Eh. Eh.
Aka ciro ganyen ayaba, irin manyan ganyen ayaban nan, aka nannaɗe shi kuma aka yi masa wani gashi irin wanda ake ce tanderu kenan.
Eh. Wato biki dai aka yi na musamman, wato har da tanderu.
Tanderu aka sa a ƙasa, shi ma ya gasu, haka dai aka har da yara aka yi to an ba yara, amma dai yawanci manya ne suka fi ƙoshi kamar yadda labarin ya bayyana.
To har da yara aka ci kenan. Lallai
To ka je da aka zo ƙarshen wannan hatsabibiyar kada da ta addabi mutane a arewacin Australia a wani ƙauye.
wannan kada. To, to sai mu ce Allah ya ƙara tsarewa. To ni ma wani labari ne amma a Amurka. Wato wata makaranta ce a wani yanki na Massachusetts.
Na.
Wato ta yaye ɗalibai wato kusan tagwaye, jerin tagwaye har guda 23.
Ikon Allah. 'Yan biyu, 'yan biyu, Hassan Hussein, Hassan Hussein.
Eh, a yan biyu, yan biyu, eh, har guda 23. Wato ita wannan makaranta ta ma yaye su ne a wannan satin da muke ciki, wato ranar Laraba.
Na'am.
So kuma dai abun ya ja hankali sosai na ganin
A'a, da wannan abu zai ja hankali ma. An saba ana ganin tagwaye, amma haka dai ɗan ɗaya, biyu, uku.
eh,
Amma ka tafi an tafi gwammai.
lallai kan kusan ita shugaban makarantar waton ta ce duk da dai ba sabon abu ba ne. Sukan wani lokaci in za a yaye ɗalibai a ɗauko kamar a ga kamar guda biyar haka, guda 10.
Tagwaye ne.
Amma ta ce wannan abun mamaki ne ce a wannan shekarar sun yaye tagwaye guda ɗaya, guda biyu har guda 23.
A gaskiya ya isa abin mamaki. To abun da nake so in sani shine wane mataki na makaranta, makarantar rainon ƙananan yara ko makarantar firamare ko sakan.
Kuma yauwa, makaranta ce ta gaba ga gaba da sakandare.
Na'am, sun ɗan soma tasawa ma haka.
Eh, kin ga da girman su dan ga hotunan su da na gani ma an tara su, za ki ga da maza da mata duka dai tagwaye. So kuma shine makarantar ta yi biki na musamman ga su waɗannan tagwaye.
A nan wato Massachusetts kenan.
Ai lallai a yi biki.
Lallai. To kuma kin san dama ita Amurka akan samu tagwaye, duk da ana cewa alƙaluma sun nuna cewa tagwaye kusan sukan ɗauki kashi 3 na yawan al'ummar Amurka.
Zan wato na yaran da ake haifa kenan.
Na yaran da ake haifa.
An kashi 3 tagwaye ne.
Kashi uku Eh, na yawan al'ummar Amurka.
Ikon Allah.
Eh, kamar yadda alƙaluma na ita hukumar wato lafiya ta ita Amurkan ta bayyana kenan. Ai ba wani za a yi ko makarantu za ki ga akwai tagwaye su zama abun kallo.
Wani lokacin ai zaka ga tagwayen ba sa wuce ɗaya ko biyu.
Kuma sai su zama abun kallo musamman in suna ba iya tantance, ba iya bambance su.
Abin kallo ne a dame su da tambayoyi ma ko a dinga ce musu su
Wala ai sai ta zama makarantar tagwaye kai. To madalla, ban san ko kina da wani labarin ba kuma.
To ina da labari, Awwal, labari na gaba za mu je Najeriya ne inda wani shi ma abin al'ajabi ko kuma abin bajinta za a ce ne ya faru. A aikin hajjin nan na bana da aka kammala a wato cikin wannan mako. Wato akwai wani mahajjaci da ya fito daga jihar Jigawa a ƙaramar hukumar Dutse mai suna Abba Limawa mai shekaru 52. Wato abin da wannan mahajjaci ya yi shine kuɗi ne ya tsince su, ba kuɗin ƙasa ɗaya ba.
A can Saudiyar.
Haka bawan Allah nan ya ci karo da kuɗin nan a jaka a ƙunshi.
Wato na zata ma kila daban-daban ya cinci kuɗin.
A'a, ba daban-daban ya tsinci. Wato abin da ya faru, ya fito yana tafiya sai ya tsinci wato jaka da kuɗi kamar shara dai haka a yarda abu. Har ya yi gaba sai ta zo sai ji irin jikin shi ya bashi ɗin nan ko irin wato mahajjata masu shekaru ne wata ta manta da jaka ta bari ya ɗauka alabashi in ya koma sai ya ci giya. Da haka sai ya ɗauki jaka ya gama abin da zai yi ya koma masaukinsa. Da ya je ya buɗe sai ya ga wato jaka ce ƙunshe da kuɗaɗe, aƙalla akwai wato kuɗin ƙasar Rasha kenan, Russian rubles kenan, 10,500 na ƙasar Rasha. Sannan akwai kuma dala 800 ta ƙasar Amurka kenan. Sannan kuma akwai wasu kuɗin su kuma wato riyal na ƙasar Saudiya 690.
Ana ga labarin yana ta yawo har ana cewa kwatankwacin naira miliyan 6 ne na dukkanin
Idan aka wato kima su gabaki ɗayan su aka canza su.
ƙimar su gaba ɗaya. To lallai wannan bajinta ce.
To ai wato banda bajintan ma Awal da ya ɗauki wannan kuɗi sai maimakon ya riƙe su a gunsa, a sai ya nemi jami'in hukumar alhazai ta jiharsa ta Jigawa kenan, sai ya danka masa wannan kuɗi. Sisin kwabo bai ciwo ba a ciki.
Ikon Allah.
To shi kuma ya miƙa kuɗin har hukumar alhazai ta ƙasa. Kar ka manta a daidai wannan lokaci da 'yan ƙasar suke fama da su yawa shi kansa kuɗin da aka je aikin hajjin ai kaga mahajjatan sun koka cewa ya
Matsi ba. Da tsada, Amma ai wani kila ibada ya tafi zai ga to za ka je ka rusa ibada ka a ƙasa mai tsarki ka tsinci kuɗi.
To wannan dai haka.
Kila ma jaraba ce za a ce ya tsallake kenan.
To shugaban hukumar aikin hajjin ta ƙasa wato shi za a ce Malam Jalal Arabi, shi ma ya za a ce wani abu ne kamar da ya alfahari da shi ma a gurin takwarorinsa na sauran ƙasashe, ce to wannan gashi daga ƙasar mu abin da ya faru gashi an dawo.
Najeriya ta
Wannan fa ingancin ɗaya daga cikin ingancin 'yan Najeriya kenan.
To lallai dai kam. To bari mu je ga nima wani labari ne za a ce na al'ajabi dai wannan karon. Wato a Birtaniya ne can wani yanki na Lancaster.
Haka.
Wato wata mata ce wato aka zo aka kai ta asibiti ta yi fama da jinya har likitoci suka kai ga tabbatar da cewa ta mutu.
Ta yi dogon suma kenan.
A'a, to ai ana dai ta bayan har shi likita ya sa hannu cewa wannan mata ta mutu misalin ƙarfe 9 da kusan minti 44 na safe. To ana nan fa an kai ta makabarta ana ƙoƙarin binne ta.
To an tafi jana'izar. Ta yi sa jana'izar
Kawai sai mai wanda zai ɗauko ta a sa kabari sai ya ji tana numfashi.
Ikon Allah, Allah ya rufa mata asiri.
To nan take fa aka gano cewa matan na shi kamar yadda kika ce dogon suma ta yi.
Dogon suma ta yi.
To ba mutuwa ta yi ba. Ƙarshe dai su hukumomi musamman na tsaro a can yankin na Lancaster suka ce to wannan ba za su ga laifin ita asibitin ba.
Na'am.
Amma dai abin da za su yi, za su yi bincike domin suna cewa hakan na iya faruwa.
Haka.
Eh.
To kaga za a ci Allah da ya rufa mata asiri, domin ko da cikin a zo aka ajiye ta a kankara haka dai da ranta ita za ta sha sanyi.
To yawwa, eh, gaskiya kam.
Kuma da an yi garajen binne tan ma sai a ce za ta ƙarasa a can.
To kila dai ya wasu masu zaman makoki a lokacin idan suna zama sai su koma murna kuma.
Haka. To amma Awwal, irin wannan abin da zai ba da mamaki, ƙwarewa irin ta likitoci na ko ina ma a duniya.
Eh, to wani zai mamaki a ce a Burtaniya.
Wani lokacin sai ka ga akan samu a gwada komai a ga ya daina aiki.
Eh, gaskiya. To wannan dai abin al'ajabi ne. To da yake muna da ɗan lokaci, akwai wani labari, kin san yanzu haka ana buga gasar cin kofin waton Turai a Jamus.
Turai haka.
To Jamus ce dai ta fara buɗe gasar da yake a ƙasar suke karɓar bakuncin gasar.
Inda ta ci kuma ta ci ƙwallaye 5, Scotland da 1.
Yawwa, eh. Yawwa. To kafin dai wasan, wani abu da ya ja hankali shine wata giwa da ta yi hasashen nasara ga ita Jamus ɗin.
To Awal, giwar magana ta fara? Abin da muka sani giwa ba ta magana.
To wannan dai giwa a Italiya take, so kuma shi mai giwar shi ya ɗora ta akan cewa ya nuna cewa bari ya ɗora ta akan ya ga wa za ta zaɓa.
To, Jamus.
So sai ta zaɓi Jamus, ya kafa ga ragar Jamus ga ragar Scotland. So sai ta shura ƙwallo zuwa ragar Jamus, sai kuma abu ya ɗauka sai ya nuna, amma kuma a zahiri kowa ya tunanin dama ai Jamus za ta yi nasara ganin irin tarihinta da kuma zarata yan ƙwallo ga masaukin baki.
Sai kaga kuma ƙwallo ya shuru. Ko ta ce mai masaukin baƙi.
So kuma
To amma Awal, bayan hasashen wannan giwa, to me ya faru da giwar?
eh.
Yanzu giwar tana nan an kamba mata an canfa ta ko kuwa?
Eh, giwa dai yanzu tana dama, kin san ai irin wannan hasashe an taɓa yi a Afirka ta Kudu gasar cin kofin duniya, wani dodon ruwa ya yi hasashen cewa ai ga ƙasar da za ta ci. Jamus ɗin ya fara yi ma hasashe, ya dawo ya ce ai ga ƙasar da za ta ci wannan kofi, kuma ta ci.
Allah da iko ta ci.
To yanzu haka ma ita wannan gasa ta Turai akwai wata mata ita kuma a Ingila.
To,
Ita kuma ta yi hasashen Ingila ce za ta ci wannan gasa.
yanzu a haka ake kenan.
Ita ta yi wasu 'ya'yan itatuwa ne ta samu, ina ga wani ɗan ice ne da ake ce ma asparagus.
Haka.
To nan dai na san ba mu da shi balle in kila ke zaman Turai kila za ki iya gane shi.
Yana nan to ƙananan. Muna da shi a nan amma ba ci a bakan ci ba a fiye ci a nan ba. Za ka ga in aka ce koren muruci kenan ina ga a nan.
Eh, to kila dai yauwa, to kila koren muruci.
Koren muruci.
To amma bai kama da muruci tunda shi wannan ai kamar kore ne.
Kore ne kuma siriri ba?
Eh, siriri haka. To shi su ta yi amfani da waɗannan abubuwan sai wai suka nuna mata cewa ai ta hango Ingila ce za ta ci wannan kofi. Ita dai wannan mata ta dama shi ta shahara a inda a wurin duba, domin ta taɓa yin duba game da waton nasara na batun ɓallewar Burtaniya daga tarayyar Turai.
Ta yi ƙaurin suna a duba. Fice mata daga EU kuma hakan ya zo ya faru.
Daga tarayyar Turai. To ita wannan mata sunanta Jamima Fakentin, kuma shekarunta 67 a duniya. Kuma dama ta taɓa yin hasashe ko diba kan batun mutuwar sarauniya, kuma ta yi hasashe, ta taɓa hasashen cewa ai Harry, Yarima Harry da matarsa Meghan ai za su bar gidan sarauta.
Sarauta. A to ai wannan boka Jamima mai duba Awwal ai sai a ce.
To lallai kam ta Jamima mai duba kam. Ina ga ba mu da lokaci. Zulaiha, nan zan ci to za mu kawo ƙarshen wannan shiri na Taɓa Kiɗi Taɓa Karatu. Masu saurare, a madadin Zulaiha Abubakar, ni Awwal Ahmad Janyau da na jagoranci shirin ke muku sallama daga nan sashen Hausa na BBC.
To madalla, a gaida Awal Janyau. To yanzu ƙarfe 9 ne saura minti 12 agogon Najeriya da Nijar. Rabi'a Kabarin kace ke gabatar maku da shirin dare daga nan sashen Hausa na BBC. Yanzu kuma sai filin Lafiya Zinariya, wanda maimacin wanda muka gabatar ne a makon da ya gabata.
Jama'a masu sauraro, Habiba Adamu ke muku barka da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani shirin na Lafiya Zinariya wanda ya saba zuwa muku daga nan sashen Hausa na BBC. Shin ke mace ce mai shafe-shafe? Ko kin san illolinsa kuwa? To waɗanne matakai ne zaki bi masu sauƙi don gyara fatar ki? Sai ku biyo mu cikin shirin don jin amsoshin waɗannan tambayoyi.
Fata da dama ne, musamman mazauna nahiyar Afirka, ke amfani da mayuka da sabulai da ma wasu hanyoyi don sauya fatar su zuwa fara. Irin illolin da ke tattare da hakan ne kuma ya sa wasu gwamnatocin ƙasashe a nahiyar suka sanya dokar haramta shiga da waɗannan kayayyakin shafe-shafe cikin ƙasashen su. Amma kusan za a iya cewa wannan dokar bata kawo wani sauyin a zo a gani ba, domin ana ci gaba da sayar da kayayyakin a shaguna da kasuwanni, musamman ma ta bayan fage. To kan wannan batu ne na tattauna da wata ƙwararriyar likitar fata, Dr. Zainab Ibrahim Babba, wadda ke aiki da babban asibitin koyarwa na Jami'ar Abuja da ke Gwagwalada a Najeriya. Ta dandalin sada zumunta na WhatsApp, Dr. Zainab ta fara yin bayani kan yanayin fatar jikin mutum.
To ita fata ita ce ɓangare mafi girma na sassan jikin ɗan adam, kuma wani lulluɓi ne da ke rufe da dukkan sauran cikin jiki na mutum. Tana kuma ɗauke da ƙwayoyin halitta wanda suke shimfiɗe daki-daki kusan hawa 6 zuwa 7. Kaurinta kuma ya bambanta dangane da irin aikin da take yi. Misali, tafin hannu da ƙafa ya fi kowanne kauri, sannan kamar fatar ido da take ƙiftawa ita kuma ita tafi kowacce firanta.
To dakta, akwai wani bambanci ne tsakanin baƙar fata da fara wajen ayyukan da suke yi a jikin mutum?
To kusan dai aiki ɗaya baƙar fata da farar fata suke yi. Saboda ƙwayoyin halittar fatan da fara da baƙa kusan duka ɗaya ne. To shi wannan sinadari na melanin yana kariya sosai daga illoli na rana, saboda ƙwayoyin rana suna kawo matsala ta fata. To wala Allah shi yasa akwai ɗan bambanci na irin yanayin cututtuka da suke taɓa, da suke affecting su farare da kuma mu baƙaƙe, kamar daji na fata, skin cancers kenan, an fi samun su a farar fata akan a baƙar fata. To amma mu ma akwai irin namu abin da ya fi damuwa, kamar misali akwai abin da muke cewa post inflammatory hyperpigmentation, wato tabo. Kamar misali masu irin pimples ɗin nan, sai ki ga an yi ƙurajen fuska sun warke, amma za su bar maka tabo, wanda tabon nan yana kawo wa mutane damuwa sosai a rai.
Abu ne da aka sani cewa mata baƙaƙen fata, musamman ma a nan nahiyar Afirka, suna amfani da kayan shafe-shafe wajen mayar da fatar su fara. Ko ya girman matsalar take?
To gaskiya matsalar kam ba ƙaramin matsala ba ce ba. Kuma a nan nahiyar Afirka bincike ya nuna cewa kusan kashi 40 zuwa 70 suna amfani da mayuka ko sabulai na haskaka fata, wato bleaching. Sannan akwai wani bincike ma da aka yi a wata jami'a a nan ƙasa Najeriya, kusan kashi 45 na mata da kuma 25 na maza suna amfani da waɗannan mayuka na skin bleaching. Gaskiya har akwai wanda ma ya nuna yara ma yanzu har ana musu amfani da shi saboda su samu hasken fata.
To likita, waɗanne illoli ne kayan shafe-shafe ke haifarwa?
Gaskiya illoli kam suna da yawa sosai, kuma illolin nan ba a fatar kaɗai suka tsaya ba, suna taɓa sauran manyan sassa na jiki. To ya danganta, akwai mayuka da ake sai da su na shago ko na kamfani wanda suke ɗauke da sinadarai. Wani lokacin an rubuta sinadaran nan a jikinsu, wani lokacin ma sinadaran ba lallai an rubuta su ba. Sannan kuma wayanda aka rubuta ɗin suna da kamar guba ne, misali kamar mercury guba ne ga ƙoda. So yana kawo matsalar ciwon ƙoda wanda har za a zo sai an yi ko ana wankin ƙoda ko kuma har ya kai ga dashen ƙoda. Sannan kuma akwai irin kamar su hydroquinone. Doka ma ta sa akan kada a yi amfani da mai da yake da hydroquinone da ya wuce 1%. Amma muna da wa'yanda ya kai ma suna da kashi 10% kuma ana sayar da su a kasuwanninmu. Sannan akwai abin da ake ce ma steroids. Su kuma waƴannan steroids ana amfani da su ne wai don saboda suna hana ƙuraje. Amma a zahirin gaskiya su ba maganin ƙurajen ba ne ba. Idan ka yi amfani da su sai ƙuraje su ɓace, amma daga baya sai ƙuraje su dawo. To wani lokacin ma ƙurajen duk da haka ba za su tafi ba, saboda ba wannan ne maganin wa'innan ƙuraje ba. So za su ci gaba da dawowa. To su kansu wannan steroids suna kawo matsala ta fatar, kamar su kawo yaushin fata, wanda sai ki ga mace 'yar shekara 20, 30 Shekarun fatar ta ta fi kama da 'yar shekara 40 zuwa 45, ko kuma 'yar 40 watakila fatar ta ta koma kamar ta 'yar shekara 50. Sannan steroids ɗin nan dai kuma still suna kawo sirantar fata. Za ki ga har kana ganin jijiyoyin jini a fuskar mace. Sannan za su iya kawo sa gashin fuska, muna ce mishi hirsutism, ki ga mace ko da saje ko da gemu ko da gashin baki. Ba wai wannan kaɗai ne yake sa hakan ya faru ba, amma dai yana cikin abubuwan da yake kawo irin wannan. Sannan wasu akwai wani abu da ake cewa fish odor syndrome, kamar ƙarnin kifi. Za ki ji har ƙarni suke yi masu amfani da wannan abubuwan bleaching ɗin. Sannan akwai waɗanda kuma da farko tun suna farin, to har kuma za a zo a koma baƙi, kuma yana kawo musu sauran matsaloli a jikinsu. Banda haka kuma akwai wasu matsalolin kamar ciwon siga da hawan jini, duk wanda za su iya zuwa daga amfani da wannan magani na wani tsawon lokaci, duk da a fata ake sa su.
To duba da cewa mace 'yar kwalliya ce, wani shawara zaki bai wa mata, musamman ma matasa, wajen yin amfani da abubuwan da suka dace domin gyara fuska?
Ina so a gane cewa lafiyar fata tana farawa ne daga cikin jiki. To abinci mai gina jiki, ganyayyaki, cin kayan marmari, to yana taimakawa wurin gyaran fata. Sannan motsa jiki wanda yana taimakawa duka wurin lafiyar jikin ɗan adam gaba ɗaya. Sannan isasshen bacci, saboda damuwa ko stress shi ma yana kawo tsufan fata da wuri, wanda kuma tsufan nan zai nuna sosai a fuskar mace. To akwai kuma wasu abubuwa da ake amfani da su kamar muna ce musu moisturizers, mayuka ne masu sa taushin fata da sheƙin fata, to su ma za a iya amfani da su. Akwai kuma syndet soaps, su ma ana iya amfani da su, su ma suna gyara fata. Sannan kuma idan za a fita, musamman sanda rana tana da ɗan tsanani haka, ana amfani da irin wasu abubuwa da muke ce ma sunscreen. Sannan kuma wanke fuska da daddare musamman kafin a kwanta bacci shi ma yana gyara fuska. Sannan shi kan shi wurin shimfiɗa da ake kwanciya, filo da abin kwanciya ya zamana a tsaftace ike, to shi ma yana rage gaskiya ƙurajen fuska. To kuma akwai abin da ya zamana ba abin da za ka yi ba ne kai a gida, sai ka danganta da likitan fata.
To madalla, kuma da haka ne shirin Lafiya Zinariya na wannan makon ya kawo ƙarshe, sai mun haɗu a mako mai zuwa cikin yardar Allah. Sai dai kafin sannan za ku iya sake sauraron shirin da yau a duk lokacin da kuke so idan kuka je shafinmu na intanet, wato bbchausa.com. Ni Habiba Adamu ke muku fatan alheri daga nan sashen Hausa na BBC.
To a gaida Habiba Adamu da ta gabatar da filin Lafiya Zinariya daga nan sashen Hausa na BBC.
Ku saurari labaran duniya daga tashar da kuka saba.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
Idan a rediyo ne, muna tare da ku. Idan kuma a shafukan sada zumunta ne, za ku same mu a Facebook da Instagram da Twitter da kuma YouTube.
Babban shafinmu na intanet bbchausa.com na samar muku da labarai masu ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa.
Ku yi amfani da damar da muke samar muku wajen kallon bidiyo da hotunan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, labaran duniya a duk inda kuke.
To ma saurare, duka-duka da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na yanzu, amma kada ku manta za ku iya sake sauraron shirin baki ɗaya da ma sauran shirye-shiryenmu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com, har ma ku karanta labaran da muke wallafa muku a wannan shafi. Yanzu a madadin Fatawul Muhammad wanda ya haɗa mana sauti, suna na Rabi'at Kabirinka daga nan sashen Hausa na BBC nake cewa mu kwana lafiya.